An karɓi wannan motoci 5 ga watan 5 shekara ta 2025. Gwamnan jihar Tawa, Kanar Manjo Suleiman Ahmadu Musa, ya karɓi wannan motoci da aka bada tallafi zuwa ga jihar Tawa. Wannan motoci da kuke gani, mota jimilla guda 13. Daga cikin motoci guda 13 akwai motoci na likita ambulance guda tara, akwai motoci na service guda huɗu wanda za su dinga kula wajen harkokin kiwon lafiya. Wannan kyauta dai an miƙa ta ga gwamnan jihar Tawa, kuma wannan kyauta za a isar da ita zuwa ƙauyuka karkara, likitoci na karkara, domin kula da marasa lafiya, domin kiwon lafiya al'umma. An miƙa wannan motoci kamar Buza, Madawa, Gada Mata da su Illela, su Tsarnawa da su Kau da su Taza da dukkan sauran sassa da sun ka buƙaci waɗannan motoci. Ita dai wannan kyauta an ba da ita daidai lokacin da ya dace. Ku biyo mu domin jin cikakken labari akan wannan kyauta da aka bada.
Tabbas a ranar Talata 5 ga watan Mayu shekara ta 2026, gwamnan yankin Tawa, Kanar Manjo Suleiman Ahmadu Musa, ya karɓi rukunin motoci domin inganta fannin lafiya a yankin Tawa. Adadin motocin, an karɓi jimillar motoci guda 13, motocin ambulance guda tara, motocin kulawa guda huɗu, wanda ya ba da tallafin hukumar haɗin gwiwa ta ƙasar Jamus wadda ake kira da KfW, cibiyoyin lafiya da asibitin gundurmomin yankin Tawa wanda suka kama daga da Departement Keta, Gada Mata, Buza, Madawa, Sanarwa, Illela, Kau, Gamfara. Wannan tallafin su ne zai samu zuwa gare su, wanda can azal daman suna buƙatar wannan tallafi domin duka motocin da suke yawan amfani da su ana shan wahala sosai kamar a iya ɗaukar marasa lafiya a kai su kamar babban asibiti. Tabbas wannan taimako na wannan motoci da aka samu daga shi wannan kamfani da ya tallafa na KfW na Jamus, gaskiya ba ƙaramin taimako ya yi ba na musamman, wanda mataimaki daraktan lafiya na yanki ya bayyana cewa wannan tallafi ya zo ne a daidai lokacin da ake buƙatar sa, duba da yadda cewa motocin da ake amfani da su yawancinsu sun tsufa, yawancin asibitocin gundumar suna amfani da motoci da suka tsufa sosai. Sabbin motoci za su taimaka wajen kwashe marasa lafiya zuwa manyan asibitoci cikin sauƙi. Kulawa da CSE, za a samu sauƙi akan ziyarar da kuma sa ido game da abin da ya shafi cibiyar lafiya, musamman haɗaka ta CSE, don tabbatar da inganta aikin. Wannan yabo na musamman, hukumomin yankin sun nuna matuƙar godiyarsu ga hukumar KfW ta ƙasar Jamus akan wannan tallafi, kuma hukuma sun ƙara godiya ga hukumar CNSP da kuma gwamnatin Nijar bisa ga ƙoƙarinsu na ganin wannan kayan aiki sun isa ga al'umma domin taimaka musu game da wannan wahalhalu da suke gani da kuma rage mace-macen mutuwar mutane marasa lafiya wanda ake ɗauko su a kai su babban asibiti. So da yawa, uwa, idan ba ku manta ba, akan sami irin wannan taimako, to isa bai isa a wajen waɗanda aka taimaka, shine wannan ake fuskanta. To wannan hukuma ta CNSP sun yi ƙoƙari kuma sun nuna godiyarsu game da wannan jan aiki da suka yi na tabbatar da wannan alƙawari sun cika shi na miƙa wannan kaya ga inda ya dace. Da haka muna godiya sosai, ku ci gaba da kasancewa tare da mu domin kawo muku sabbin labarai masu muhimmanci, masu inganci. Wannan ba ƙaramin al'amari ba ne, ba ƙaramin farin ciki ba ne ga wannan departement na Keta da kuma Gadamata da Buza, Madawa, Sanarwa, Illela, Kau, Gamfara. Wannan ba ƙaramin cin nasara ba ne, ba ƙaramin jin daɗi ba za a yi a cikin wannan garuruwa, kuma ba ƙaramin taimako zai yi ba. Don haka Allah Ubangiji ya taimake mu, Allah Ubangiji ya sa kuma a yi aiki da waɗannan motoci yadda ya dace.